Labaran za a ji cewa hukumar kula da fina-finai ta Najeriya ta musanta jita-jitar mutuwar shugabanta Ali Nuhu. Wasu jami'an 'yan sanda biyar a Kano za su fuskanci ladabtarwa bayan ganin faifan bidiyon su da ke nuna suna taimakawa wajen rabon kuɗi. Hukumar NCAA ta ce dole ne a riƙa kashe wayoyin salula yayin tashi saukar jiragen sama. A ƙetare, gwamnatin Burkina Faso ta buƙaci a yi adalci bayan gawar Alinu Faso ta dawo daga Cote d'Ivoire. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, da fatan ana ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. A labaran ƙasa da ƙetare na wannan rana ta Talata da ke zama 25 ga watan Safar shekara 1447 Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 19 ga watan Agusta na shekarar 2025 miladiya. Hukumar kula da harkokin fina-finai ta ƙasa NFC ta musanta jita-jitar da ake yadawa a shafukan sada zumunta da ke cewa shugabanta Ali Nuhu ya rasu. Jita-jitar da ta fara ne wato bayan wata mai amfani da shafin Facebook mai suna Efoma Chibo ta wallafa wani bidiyo tana ikirarin cewa Ali Nuhun ya mutu, inda ta bayyana cewa tana fatan labarin ƙarya ne. Daga bisani kuma aka sake wallafa wani rubutu da ya ikirarin cewa fitaccen jarumin fina-finan ya rasu a wani mummunan hatsarin mota. Sai dai a wata sanarwa da daraktan hulɗar jama'a na hukumar kula da harkokin fina-finai ta ƙasa mai suna Barin Etok ya fitar a yammacin jiya Litinin, ya bayyana labarin a matsayin na ƙanzan kurege, inda ya tabbatar da cewa Ali Nuhu yana nan a raye kuma cikin ƙoshin lafiya, yana ci gaba da gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta sanar da sabbin matakai da tsari da nufin inganta ayyukan sadarwa ta hanyar yawaitar fitar da bayanai ga jama'a. Hukumar ta bayyana wannan mataki ne da nufin ƙarfafa gasa mai kyau a tsakanin kamfanonin sadarwa tare da baiwa mutane damar ganin bayanan ingancin ayyuka akai-akai. Shugaban hukumar ta NCC Dr. Aminu Maida ya bayyana a wani taro a can birnin tarayya Abuja cewar ya maida hankali yanzu haka a hukumar daga tsarin sa ido zuwa tsarin dogaro da bayanai wajen tabbatar da ingancin ayyukan sadarwa. Ya kara da cewa ƙarƙashin wannan sabon tsari kamfanonin sadarwa za su riƙa wallafa bayanai na ingancin ayyukansu a bainar jama'a, abin da ya bayyana cewa yanzu haka ya fara haifar da kyakkyawan sakamako. Hukumar babban birnin tarayya Abuja ta kama sama da motoci 700 da suka sabawa doka a Abuja, ciki har da masu amfani da gilashin mota mai duhu ba tare da lasisi ba da kuma lambar mota da sauran laifuka masu alaka da zirga-zirga, a wani yunkuri na daƙile matsalar fashi. Daraktan sashen tsaro a birnin tarayya Abuja Adamu Gwari, wanda ya yi magana da manema labarai yayin wani sumame na gwiwar jami'an tsaro, sun taimaka wajen gano motoci bakwai da aka sace a cikin mako guda. Haka zalika Gwari, wanda sakatare na cibiyar tattara wato tabbatar da tsaro mai suna Peter Olumuji ya wakilta, ya ce wannan mataki na daga cikin zagaye na biyu na aikin tsaftace birnin tarayya Abuja daga masu aikata laifuka. Ya bayyana cewa aikin ya mayar da hankali akan direbobi da ke da alaka da laifuka, musamman ma waɗanda ke aikata fashi a birnin na tarayya da kewaye. A nan kuwa, rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta ɗauki matakin ladabtarwa kan waɗansu jami'an ta guda biyar da aka gani a wani faifan bidiyo suna taimakawa ga wani ɗan siyasa wajen rabin kuɗaɗe ga jama'a. Mai magana da yawon rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa al'amarin ya faru ne a watan Yuli bayan wani taro a fadar gwamnatin Kano, kuma ba shi da wata alaƙa da zaɓukan cike gurbi na ranar 16 ga watan Agusta da muke ciki da aka kammala. Ya bayyana cewa jami'an sun samu damar tsaron wurin taron, amma kuma sun aikata abin da bai dace ba wajen taimakawa wajen rabin kuɗi. Kiyawa ya tabbatar da cewa rundunar za ta ɗauki matakan ladabtarwa da suka dace domin kare mutunci da kuma ƙorewar aikin 'yan sanda a jihar Kano. Wata tsohuwar ma'aikaciyar jinya kan lafiyar ƙwaƙwalwa mai suna Malikatu Muhammad Magashi ta bayyana damuwarta a kan karuwar mata masu juna biyu da masu shayarwa da ke fama da matsalolin ƙwaƙwalwa a Kano. Ta bayyana hakan ne yayin taron wayar da kan jama'a akan shigar da batun kula da lafiyar ƙwaƙwalwa cikin tsarin kula da lafiya ga mata da ƙananan yara wanda cibiyar Christ ta shirya. Magashi ta yi gargaɗin cewar da akwai buƙatar a gaggauta horas da ma'aikatan lafiya akan Gane irin waɗannan matsaloli a lokacin gudanar da ayyukansu, tana mai bayyana cewa yin sakaci da su na iya ƙara tsananta matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa ga mata a jihar ta Kano, kamar yadda ta yi ƙarin bayani.
Mace tana zaune lami lafiya, lafiyar ta kalau. Daga zarar sanda ta samu ciki, abubuwan jikinta kuma yana canjawa, da sinadarai da jiki ke tsatsafowa da su a sanadiyar samuwar wannan cikin suna iya sa ta ta shiga wani hali, ko ta fara yin waɗansu abubuwa kamar haka kawai ta rinka jin haushi ba a mata komai ba, ko ta rinka jin bakin ciki a zuciyarta, ko ta kasa yin abubuwa. To wannan abin symptoms ne na alamun matsalar ƙwaƙwalwa. A wurin awo da wurin haihuwa, duk ma'aikatan da suke na yawanci zaka ga midwives ne da likitoci da other health workers. To i kasance an ba su training na musamman akan yadda za su rinka gane waɗannan cututtukan a gurin mace in ta zo, su tura ta wajen likitan da idace na ƙwaƙwalwa.
Ita ma nata ɓangaren, Zuwaira Umar Muhammad, jami'a daga cibiyar ta CHRICED, ta ce wato abin damuwa ne bayan haihuwa cuta mai tsanani ke tana buƙatar kulawa wadda ta kasance cutar damuwa daga iyalai da ma'aikatan lafiya. Ta kuma yi kira da ƙara wayar da kan jama'a har ma da bayar da goyon baya daga al'umma da kuma likitoci domin rage raɗaɗi na matsalar da ake fuskanta.
Rashi yana janyowa mun sa abubuwa da yawa a kanmu. Mace kafin ta haihu ta ɗora wa kanta wani buri, za ta yi wani waye waye, kwakwalwarta bai huta ba, bata ci cima mai kyau ba, bata bar mijinta ya yi abin da iya karfinsa yake ba. Sannan kuma a rashin sa'a ta tafi asibitin, a je a tsangwame ta a wannan asibitin. Wata a nan wajen haihuwan ne take samun wannan damuwar. Maimakon yaron nan da aka samu ya zamanto cewa abin murna, ya zame mata kuma wani abin da zai riƙa tunano mata da wannan abin da aka gaya mata a asibitin, har ta zo ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Al'umma idan sun ga irin wannan abu, yana da kyau a garzaya asibiti, kar a matsa mata da sai ta fito daga abin nan, tunda mu ba mu da wannan kwarewa.
A nan kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanya ranar Alhamis 21 ga watan Agusta da muke ciki domin ƙarasa zaɓen da ba a kammala ba a mazaɓar Ƙauren Namoda da kuma Kudu a can jihar Zamfara. Wato wannan sanarwa dai ta fito ne daga kwamishinan hukumar a jihar ta Zamfara, Dr. Mamuda Isa, yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka yi a can birnin Gusau. Dr. Isa ya tabbatarwa da jam'iyyun siyasa da masu kada ƙuri'a cewar an ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da ganin an gudanar da zaɓen a cikin kwanciyar hankali ba tare da wata tangarɗa ba. Zaɓen dai ya biyo bayan ayyana sakamakon zaɓen cike gurbi na mazaɓar a matsayin wanda bai kammala ba daga bakin jami'in tattara sakamako, Farfesa Lawal Sa'adu na Jami'ar Tarayya ta Gusau. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Goronyo da kuma Gada a can jihar Sokoto, Bashir Gorau, ya bayyana cewar an yi nasarar ceto mutane 26 bayan hatsarin jirgin ruwa ya faru a jihar. Gorau ya bayyana hakan ne a yau Talata bayan kwanaki da wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji fiye da 50 ya kife yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa kasuwa a ranar Lahadin da ta gabata. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA a baya-bayan nan ta bayyana cewa ana fargabar kusan mutane 40 sun mutu sanadiyar hatsarin jirgin ruwa a jihar ta Sokoto. Sai dai Gorau ya bayyana cewa har yanzu babu wani adadi takamaimai da zai bayyana yawan mutanen da ake ganin su ne suka yi batan dabo a wannan mummunan al'amari. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da rage kuɗin wankin koda daga naira 50,000 zuwa naira 12,000 a manyan asibitocin tarayya da ke faɗin ƙasar nan. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yada labarai da kuma dabaru na harkokin jama'a, Daniel Bwala, shine ya bayyana hakan a shafin X. Sai dai kuma a binciken Arewa Rediyo ya gano cewa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano bai shiga cikin jerin asibitocin tarayya da ke samun wannan tallafi ba. Duk da haka dai, Bwala ya bayyana cewa za a ƙara wasu cibiyoyin lafiya na tarayya kafin ƙarshen shekara domin faɗaɗa damar samun sauƙin wato kuɗin na wankin koda a duk faɗin ƙasar nan. Babban mai tsawatarwa na Majalisar Dokokin Jihar Katsina, Ibrahim Umar Dukko, ya fashe da kuka a zauren majalisa yayin da yake bayyana yadda matsalar tsaro ta ta'azzara karamar hukumar Matazu. Dan majalisar wanda ke wakiltar mazaɓar Matazu ya bayyana cewa 'yan bindiga sun mamaye mazaɓu guda takwas daga cikin guda 10 a yankinsa, al'amarin da ya sanya al'umma ke cikin fargaba tare da hana manoma zuwa gonakinsu. Ya ƙara da cewa a cikin kwanaki 2 da suka gabata akalla manoma 12 aka kashe yayin da suke aiki a gonakin nasu. Fushin da ɗan majalisar ya bayyana ya nuna irin wato tsananin damuwa da al'ummomin jihar ta Katsina ke ciki, wacce ta daɗe da irin wato wacce ta daɗe cikin irin waɗannan matsala da ta'addancin 'yan bindiga suke kamari a yankin arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan bindiga sun halaka mutane guda 13 a cikin masallaci a garin unguwar Mantau da ke karamar hukumar Malumfashi a jihar Katsina. Harin ya faru ne da sanyin safiyar Talatar nan lokacin da al'ummar musulmi ke sallar asuba. A cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin gida a jihar Katsina Nasir Ma'azu ya fitar da safiyar yau, ya bayyana cewar kisan gillar martani ne da 'yan bindigar suka yi bayan da mutanen garin suka yi kwanton bauna suka kashe wasu daga cikin 'yan bindigar a kwanaki 2 da suka gabata. Mu'azu ya kara da cewa al'ummomin ƙauyen sun ƙwace bindigogi kira AK-47 guda biyu da kuma babura guda uku, tare da ceto waɗansu mutane daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su daga ƙauyen Ruwan Sanyi. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta amince da buƙatar hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kare shaidunta a shari'ar da ake yi wa mutane guda biyar. Ana tumar mutanen ne da hannu a kisan sama da masu ibada guda 40 a cocin Katolika da ke Owo a can jihar Ondo. Alkalin kotun Emeka White ne ya amince da buƙatar bayan lauyan DSS mai suna Celestus Eze ya gabatar da buƙatar, wadda kuma ba a soke ta daga lauyan masu kare kansu wato Abdullahi Muhammad ba. Eze ya shaidawa kotun cewar matakin ya zama dole ne saboda barazanar da ke kan shaidu, wato barazanar da ke kan shaidun da za su bayar da hujja a shari'ar da ake gudanarwa. Tunanin kuwa rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta ce jami'anta sun kama mutane guda uku da ake zargi da aikata fyaɗe a kan ƙananan yara a Abeokuta, babban birnin jihar, a lokuta daban-daban. Mai magana da yawun rundunar Tochukwu Ikenga ya bayyana cewa an miƙa rahoton laifukan zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar domin gudanar da bincike na musamman. Ya bayyana cewa a ranar 13 ga watan Agusta jami'an rundunar RRS sun kama wani matashi mai shekara 18 mai suna Uche Nna Nweke a garin Enebere a karamar hukumar Auka ta Arewa bayan samun kiran gaggawa. Ya kuma kara da cewa binciken likitoci ya tabbatar da aikata laifin, kuma za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu ranar 20 ga watan da muke ciki. Rundunar 'yan sanda a can jihar Anambra ta yi Allah wade da cin zarafi da dukan wata 'yar yiwa ƙasa hidima mai suna Jennifer Elabo da wasu jami'an tsaro na ƙauye na sa kai suka yi. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Tochukwu Ikenga ya bayyana a gidan talabijin cewar abin da aka yi wa matashiyar ba daidai ba ne kuma ba za a lamunta ba. Rahotanni sun nuna cewa dai jami'an tsaro a ƙauyen da ke sa kai da ake kira da Agunce ba sun mamaye gidan 'yan yi wa ƙasa hidima da ke yankin Oba, inda suka zargi Elabo da abokan aikinta da aikata zamba. Duk da ta nuna a katin shaidarta na 'yar yi wa ƙasa hidima, sun yi mata duka suka kuma yaga mata kayanta har sai da suka wulaƙanta ta. Ikenga ya bayyana cewar dai an riga an kama jami'an tsaron na bijilanti da suka aikata wannan laifi. Moses Olafare, mai magana da yawun Oni na Ife, ya bayyana cewa Oni Adeyeye Ogunwusi ba zai mayar da martani akan wa'adin sa'o'i 48 da Alafin na Oyo Abimbola Owode ya bayar ba. Na cewar Alafin din ya bayar ba. Alafin ɗin dai ya buƙaci Onin ya soke muƙamin Okanlomo na Yarbawa da aka baiwa wani mai suna Dotun Sunusi. A cikin wani rubutu a shafin Facebook da Olafare ya bayyana cewa Oni ya umarce shi da kada ya fitar da wata sanarwa a hukumance kan al'amarin, sai dai ya bayyana wa'adin na Alafin a matsayin barazana ce kawai mara tushe. Hukumar kula da jiragen sama ta ƙasa NCAA ta ce dukkanin wayoyin hannu dole ne a kashe su gaba ɗaya a lokacin tashi da kuma saukar jiragen sama.
A cikin wani rubutu a shafin X da daraktan hulɗar jama'a na NCAA Michael Achimugu ya bayyana cewa yanzu haka an daidaita dokar da ta shafi wayoyi da sauran na'urorin lantarki a jiragen sama da ke na aiki a Najeriya. Hakan ya biyo bayan wani taron gaggawa da hukumar ta gudanar tare da masu ruwa da tsaki a yau ɗin nan Talata. To har yanzu a cikin labaran na ƙasa da ƙetare, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta mayar da martani akan sabon tsarin bizar Amurka da ke buƙatar 'yan Najeriya masu neman biza da su riƙa gabatar da bayanansu na shafukan sada zumunta na tsawon shekaru 5 da suka gabata kafin su samu sahalewar biza. A ranar Litinin dai ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya bayyana cewar duk wanda ya ɓoye bayanai zai iya wato duk wanda ya ɓoye bayanan zai iya samun ƙin amincewa kan buƙatar biza, har ma a hana shi neman bizar a wani lokaci nan gaba. Da ke mai da martani da a yau ɗin nan Talata, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan Kimbe Ebimpa ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya za ta ɗauki mataki na mayar da martani bayan da ƙasar Amurka ta sanar da ita kafin aiwatar da sabon wannan tsari nata. To ana shan labaran ƙasa da ƙetare ne daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraron labaran da sauran shirye-shirye daga ko'ina a faɗin duniya. Haka kuma za a iya kallon labaran namu daga ko'ina a duniya ta shafin na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, kamar yadda wasu daga cikin mabiya Arewa Rediyon ke kallon labaran kai tsaye yanzu haka daga ko'ina suke. To labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda aka dawo da gawar Aliyan wato Christophe Torre, wanda aka fi sani da Alino Faso, daga Cote d'Ivoire zuwa Burkina Faso, al'amarin da ya jefa ƙasar a cikin jimami da kuma kiraye-kirayen neman a yi gaskiya. Tawaran dai shahararren mai amfani da kafafen sada zumunta mai goyon bayan gwamnatin soja ta Burkina Faso, an sami gawarsa a cikin ɗakin gidan gyaran hali na Dakar da ke wato na Dakar da ke Abidjan a ƙarshen watan Yuli. Hukumomin Cote d'Ivoire sun bayyana cewa ya rataye kansa da zanin gadonsa da yake cikin ɗakin gidan gyaran halin, amma iyalansa da kuma magoya bayansa da kuma gwamnatin Burkina Faso sun ce an kashe shi ne da mugunta. Sun soki yadda ba a sanar da iyalansa da lauyoyi ko ofishin jakadancin Burkina Faso kafin mutuwar ba.